Ƙarshen makon da ya gabata ne aka kammala gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wato AFCON, inda tawagar Najeriya ta Super Eagles ta taka muhimmiyar rawa har ta kai matakin ƙarshe, sai dai bata sami damar ɗaukar wannan kofi ba. Rawar da tawagar ta taka, mun ga yadda wannan mataki ya haɗa kan al'ummar Najeriya a daidai lokacin da suke fuskantar matsaloli daban-daban. Shin menene muhimmancin ƙwallon ƙafa a zamantakewar al'umma? Idan har ƙwallon ƙafa tana iya taka irin wannan rawa, menene ya sa mahukunta a Najeriya ba sa ɗabbaka wannan hukuma domin ganin cewa a daidai lokacin da wani ɓangare na Najeriya ke neman ɓallewa, an yi amfani da wannan dama domin haɗa ƙasar ta zama dunƙulalliyar ƙasa guda? To, domin tattauna wannan batu a yau mun gayyato muku tsohon ɗan wasan Super Eagles, Ibrahim Babangida. Kazalika akwai kuma Almustapha Haji Sufi wanda yake sharhi akan al'amuran wasan ƙwallon ƙafa, dukkaninsu a Najeriya. To malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana. To Ibrahim Babangida, yawa wa alaikas salam. Ibrahim Babangida, idan na fara da kai, ka ji bayanin da na yi irin yadda kuke taka rawa wajen ganin kun haɗa kan 'yan Najeriya, kun sosa mana zuciya, muna farin ciki a duk lokacin da muka gan ku a fili, muna jin daɗi, muna ajiye bambancin da ke tsakaninmu. Ya za ka bayyana mini irin rawar da 'yan ƙwallo ke takawa wajen haɗa kan al'umma?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wato ƙwallon ƙafa a duniya, ba wai a Najeriya kawai ba ma. Wato ta zama wani abu wanda yake a yanzu ko a da tana haɗa kan al'umma sosai. Duk wani matsala da ƙasa take fuskanta, to in Allah ya yarda za ki ga cewa an samu sauƙi idan ana batun ƙwallon ƙafa. Misali, zan kawo maki misalai da ɗan dama a ƙayyace. Yanzu kin ga kamar a Turai yawanci sukan sa ƙwallaye ana yin su da daddare da yamma bayan an tashi aiki. Ba saboda komai ba, saboda mutane su samu halartar wajen nan, saboda idan akwai damuwa ko akwai wata fitina, za ki ga cewa wannan wajen da za su je kallo yana kwantar da duk wata tarzoma da samun kwanciyar hankali. Haka ba a can ba, a nan ma ƙasarmu Najeriya irin haka suna faruwa da dama. Akwai lokuta da irin hakan sukan faru na rashin jin daɗi a ƙasa, wanda za ki ga idan aka zo ana competition irin wannan ko World Cup ko Nations Cup, to idan ana yi za ki ga hankalin kowa ya koma kai. Kuma idan team ɗin yana matuƙar ƙoƙari, za ki ga kowa da kowa, ba ɗan arewa, ba ɗan kudu, ba musulmi, babu kirista. Za ki ga kowa yana murna. Washe gari za ki ga an fito kowa yana murna, ana son juna, ana son ƙasa. To saboda haka ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ƙara mai da hankali sosai akan maganar harkar ƙwallo wajen sponsor da kuma yadda abubuwan za su ci gaba da gudana. Misali, akwai lokacin 1993 da muka je Japan. A tsakanin wannan lokacin Ibrahim Badamasi Babangida shi yake mulki, aka zo aka yi zaɓe wanda Abiola ya ci wannan a lokacin. Zo ba a bashi ba, hankali ya tashi da mutanen kudu da 'yan arewa. A lokacin da muka zo muka tafi Japan zuwa yin wannan World Cup ɗin, mun samu nasara mun ci wannan World Cup ɗin. Kuma ko lokacin da muka dawo ba shi Ibrahim Babangida ba ne a kai, Shonekan ne muka samu a kai, amma mutane sun yi murna a wannan lokacin, an ji daɗi sosai. So saboda haka harkan ƙwallo ba abu ba ne da za a yi wasa da shi a Najeriya ko kuma a duniya. Su sauran ƙasashen sun ma fi mu mai da hankali a kan mu Najeriya. Amma Najeriya alhamdulillah yanzu kamar yadda shugaban ƙasa Tinubu ya yi ma waɗannan 'yan wasa, kin ga abu ne mai kyau wanda 'yan baya ma za su ƙara mai da hankali su ga cewa sun mai da hankali, abun ya zo ya ci gaba. Kuma ina kira da NFF,
Haka.
Kafin mu je ga kiran da za ka yi ma hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, zan sake dawowa gare ka. Almustapha Haji Sufi, kasancewar ka mai sharhi akan al'amuran wasan ƙwallon ƙafa, na san ka halarci wurare daban-daban, ka ga yadda 'yan Najeriya idan irin tawagar ƙasar na buga wasa, irin shauƙin da ke cikin zukatan al'ummar ƙasar. Ya za ka bayyana mini mahimmancin wannan wasa a zamantakewar al'umma?
To, alhamdulillah. A ƙarshe a cikin kalma akwai hasken matasan Arewa a cikin sunana ɗin. Sabila da kulliyomin muna tare da matasa a ko'ina, kuma matasa su ne ginshiƙin rayuwa da ginshiƙin ci gaban al'umma. Babban al'amari yanzu kama a misali shi wannan wasan da aka yi shi makon da ya gabata ya ƙare a wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire. Babban al'amari kamar yadda magabaci na ya faɗa, tsohon ɗan wasan Najeriya, in kika kalli al'amarin da idon basira a ƙasar nan tamu ta Najeriya, ko in ce a nahiyar mu ta Afirka gaba ɗaya, ko makwabtan mu Najeriya, ba abin da yake haɗa kan al'umma irin ƙwallon ƙafa. Yau a misali kalli bambance-bambance da suke kamar tsakanin ƙasar mu Najeriya da Nijar, saboda yanayin can soja nan siyasa, amma 'yan Nijar kansu zaki ji suna ƙarfafan Allah ya baiwa Najeriya sa'a. Kin ga akwai wata daɗaɗɗiyar soyayya da wani zumunci a tsakani. Nan kuwa duk ɗan arewacin Najeriya idan ma ka fito masa ɓangaren siyasa ne, zai iya ce maka ai shugaba ɗan kudu ne kawai, amma kai tsaye in ɓangaren wasa ne akan cire maganan siyasa, akan cire maganan ni ɗan Kano ne, akan cire maganan ni ɗan Lagos ne, akan cire maganan ni ɗan Ogomosho ne. A'a, kawai Najeriya Najeriya ne. Duk wani ɗan ƙasa kawai burinsa sai ki ga Najeriya burinsa da kai ga nasara. In ka tambayi mutum ba baya ma magana cewa a'a wani ɗan kudu ne, a'a wani ɗan arewa ne, kawai burin dai gaba ɗaya ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Babu abin da yake ƙara sanya so ko ƙauna ko zumunci ko haɗin kai, ko kuma ka ga gaba ɗaya ƙasar ɗaurarriya ce waje ɗaya, sai an tashi kamar in an zo maganan ƙwallon ƙafa ɗin. Sannan na biyunta sai kuɗin Najeriya wanda kowa dole ya amfani da shi ta kowane ɓangare kake. Waɗannan abu biyu suna cikin abubuwan da suke haɗa kan 'yan Najeriya, sai kamar motar fasinja da za ka iya shiga mota daga Lagos ta kai ka Borno, ka shiga daga kudu ta kawo ka arewa. To waɗannan abubuwa uku suna kan gaba wajen haɗin kan al'ummar Najeriya, wanda a lokacin da akan cire ƙabilanci, akan cire bambanci da wasu daga cikin tsiraru ko kuma wasu daga cikin makiya ci gaban ƙasan ko kuma makiya haɗin kan ƙasan suke sawa. Amma tabbas ƙwallon ƙafa alkhairi ne ga al'umma. Shi yasa ma za ki ga ko a wani ɓangare, ko da ɓangaren addini, akwai malaman addini da suke ƙara sassauci da kansu ma sukan ce sun buga a lokacin yarinta. Akwai wanda da na sani ya tashi daga nan har Egypt ya je dan soyayya ta ƙwallo. Kuma duk lokacin da aka ce wani abu ya faru ko ana buƙatar ci gaba ko ana buƙatar haɗin kai, in aka nemi matasa aka ke san al'umma, ka samu al'umma ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a lokaci ɗaya. To in kai maganan ƙwallon ƙafa sai dai ka aje layin a gurin.
Haka to madalla, dukkaninku na fahimci kun nuna mana yadda wannan wasa na ƙwallon ƙafa ke da matuƙar muhimmanci a zamantakewar al'umma. Ibrahim Babangida, menene kake ganin ya sa mahukunta a Najeriya ba sa ɗabbaka wannan hukuma domin ganin an sami haɗakar da ake nema wajen haɗa kan al'ummar ƙasar nan?
To, kamar yadda kika yi magana, da jimawa mun ga cewa ba wai ba sa so abin ya haɓaka ba ne, amma akan samu matsaloli waje ɗan daban-daban daban haka. Kamar daga wajen NFF ɗin wani zubin za ki ga ana ɗan samun matsaloli wajen ko ɗaukan coach ko kuma yadda ake ɗaukan 'yan wasa da sauransu. To mu shawara ne da za mu ci gaba da ba su saboda mun san yadda daidai gwargwado mun san yadda suke gudanar da abun nasu. Amma muna so su ƙara ƙarfafawa, su ƙara daidaita yadda abun yake, yadda zai tafi za a samu nasara sosai kamar sauran ƙasashe. Dan idan aka shirya abun ya tafi yadda ya kamata, to gaskiya ƙasar nan za ta kai wani matsayi wanda yake za a sha mamaki a duk duniya, ba a nan ba kawai. Ko a World Cup da ake zuwa, in aka tsaya aka bi abubuwan da ya dace, To Najeriya za ta iya kaiwa wani matsayi wanda duk Afirka ba wani ƙasa da ya taɓa kaiwa. To amma wannan sabon board ɗin NFF da shi President Gusau, ina ganin cewa suna ƙoƙarin cewa su ga cewa sun ɗan daidaita abubuwan, tunda mun ga alama yanzu a wannan Nations Cup ɗin. Kuma gwamnati ko da yaushe gwamnati dama tana ba da goyon baya. Matsalolin dama yakan zo daga nan wajen NFF ne. To muna kyautata zaton wannan karan Allah ya yarda za su samu su gyara abubuwan ya fi irin wannan matsayin da aka kai. Za mu sa ido mu gani wannan qualifiers da za mu nema na World Cup, mu ga cewa an samu canji, an samu ci gaba sosai, an kawo 'yan wasan da ya dace a kawo, an kawo coach da ya kamata a kawo, in kuma za a bar wannan ne shi ma a bar shi ya aiki, inda ya kamata a yi mashi kuskure akwai 'yan department na director na sport a nan NFF suna da dama su ma za su yi magana, ba baturen coach ba, kowane coach za su iya sa baki kamar yadda duniya ake yi. Wannan ofis ɗin dama duk abin da za a yi na sport su ma a dinga ba su dama. Idan ana ba su dama, tunda an sa wanda ya cancanta a wajen, ana ganin ya cancanta, sai a ba shi daman shi ma su rinƙa sa baki suna daidaita abin. To za ka ga abin daga ɓangare ɓangare ana zuwa ana magana, ana yin abin da ya dace a yi. So shawarar da zan bayar kenan. Amma game da maganar gwamnatin ƙasa, gwamnatin ƙasa duk inda ba a zato gwamnatin ƙasa tana yi, tunda duk abin da aka tambayi gwamnati tana yi, tana bayarwa. Mun san da.
To za a iya cewa rashin ci gaban da ake gani ake zargin hukumar na ba daga gwamnati ba ne, daga ita hukumar ce ta NFA ko NFA? Nigeria, ok, daga ita hukumar ne.
Gwamnati ba ta sa, haka ne. Gwamnati ba ta sa baki a cikin harkar ƙwallo. Gwamnati kawai in kika ga ta sa jikinta kawai ya zo kan maganar kuɗi ne, tallafi idan ana nema. Kuma tana tabbatarwa tana bayarwa, tana ƙoƙari tana bayarwa. So matsalar mu dama muna ganin daga NFF ne. NFF kuma idan suka mai da hankali suka daidaita abin ya tafi yadda ya kamata, to za fa a samu abin da ba a zata ba a ƙasar nan. To shi ne.
Haka. To zan sake dawowa gare ka. Almustapha Haji Sufi, kamar yadda Ibrahim Babangida ya bayani, rashin inganta ko kuma in ce mai da hankali da wannan hukuma ta NFF take yi, za a iya cewa yana daga cikin dalilan da ya sa 'yan Najeriya a duk lokacin da 'yan tawagar Super Eagles suka yi wani kuskure ba sa ɗaga musu ƙafa, suke musu ca a kai, kamar yadda abin da ya faru a baya-bayan nan?
To, alhamdulillah, na farko dai kin san duk dama na farko mu gaya kanmu gaskiya. Duk abin da aka ce wasa ne, kuma wasa irin na ƙwallon ƙafa wanda yake da ƙa'idodi, yake da abubuwa wanda dole sai an bi su ya kasance an cimma nasara. To yayin da duk aka samu matsala wajen kawo nasarar, dole za a samu ci baya. Ba kaman wasa ba ne na amsali wasan kwaikwayo wanda kai za ka shirya kayanka, kai za ka yi directing, za ka ɗauki producer ka ce ku mun kaza. Abin da kake so shi za shi. Wasan ƙwallon ƙafa ba haka yake ba. Iyakacin idan a misali Najeriya ne za ta haɗu da wata ƙasa, to kai iyakacin matsayinka ƙasarka, horon da kai wa 'yan ƙasanka wancan fa daban. To dole yayin da aka haɗu a fili komi na iya faruwa. Yayin da jama'ar ka suka samu nasara, alhamdulillah. Yayin da aka kauce nan ma, to shi kuma mai kallo mafi yawanci abin da Bahaushe kan ce ne, na waje gwanin kokuwa. A kulliyomin na waje za ki ga wani ma har mari yake yin ana kallon ƙafa. Wani kuma yakan kai duka, wani kuma idan yana kusa da abin kallon ma yakan iya dukan abin kallon in aka ci ƙasar. To wannan da duk dai so ne, amma dole sai an dawo baya a ga tsarin da aka yi na tafiyar 'yan wasan kafin su kai wannan nasara. Yanzu a misali akwai 'yan wasa da dama da al'umma suka ta shauƙin su gansu a wannan wasa da aka yi na African Cup. Amma Allah da ikonsa ko sau ɗaya ko na minti 5 ba a taɓa sa su ba. Al'umma da dama sun ta bayanai iri-iri me yasa. Akwai kuma wani ɗan wasa ma wanda ya zo aka ce cece kuce a kansa na me yasa ya zo ya tafi. A'a, nan an ce likitoci ne ka suka dubi lafiyansa, a'a sai ya je ba shi da lafiya. Amma yana komawa kuma tim ɗinsa na ƙasan waje can kuma sai gashi ya buga wasa har ya cimma nasara.
To duk irin wani abin yana faruwa. A'a, wani lokaci kuma ita kamar hukumar da take shirya wasanni ta ƙasa ɗin, NFF ɗin, sai ake ganin cewa kamar akwai son zuciya. Kowa yana buƙatar ne nasa, wa ka sani, wane ne zan ɗauka, wane ne ya fito ta ɓangare na, wane ne zan ba shi oda, wane ne nake so in ɗaukaka, wane ne nake so na haska yadda duniya za ta san shi ta ƙasa na zo. Duk wanda ya zo idan ya saba ma son zuciyarka ko son ranka ko kuma ɓangarancin in ya ɗan shigo, a'a in kai ɗan kudu ne in ya zo ɗan arewa, ko kuma kai ɗan arewa ne in ya zo ɗan kudu, ko kuma ɗan kai south, sai kiga ana ɗan ƙoƙarin kaman yin haka ɗin. Amma gaskiyar magana a wannan kaman wasan da aka buga ɗin an ɗan samu sassauci kaɗan na wannan maganan ɓangarancin da wannan maganan ƙabilancin. Don duk lokacin da ake wasa zaki ji al'umma sukan faɗa cewa mi yasa ina wane, mi yasa kaza da kaza. To duk irin wannan yana da kyau a yi iyakacin ƙoƙari a tantance, a tsara, a raba tsakanin zare da abawa, wanda aka tabbatar ya iya ko ɗan talaka wane ne, ko babansa ba a san shi a ƙasa ba, ko a garinsu ba a san shi ba, matuƙar ya iya zai murza bol ɗin nan zai taka ta, to a bashi dama, ba sai ko yana ba. Kuma akwai matsala ta corruption wani lokaci, cin hanci da yakan shiga, za ki ga matashi ya kai ya iya ƙwallon, wani yana ƙananan team ne ma zai iya buga national team ɗin, amma saboda shi ba ɗan kowa ba, shi ba shi da uban ɗaki, ba shi da wanda ya isa ya kira a ɗauke shi, sai ki ga an bar shi haka zai zama ya kasance ƙalubale. To irin wannan al'amarin a cire son zuciya, a cire son kai, a bi jihohi, a bi ƙananan hukumomi da muke da su. Akwai fitattu matasa masu jini a jika wanda Allah ya hore musu iya murza bol ɗin nan, wanda duk inda ka kai su a duniya za a ce sun yi makarantar ƙwallo ne a Ingila. Kuma wallahi iyakacin makaranta in sun yi mata firamaren su ƙwallon a nan suke yin ta, wata ma ta leda ne, wata ma ta roba ce, amma a hakan in aka ba su kulawa sai ki ga sun fi ma da dama daga cikin wasu wanda ake sawa. San zuciya, bacin zuciya, san rai, bacin rai yana daga cikin abubuwan don lokaci ake samun koma ba. Ita kuma dama hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ba ta son haɗa kai da gwamnatocin ƙasashe saboda tsoron irin wannan al'amarin. Ita hukuma ce mai zaman kanta, hukuma ce mai cin gashin kanta, hukuma ce wanda take da ƙa'idodinta na kanta, hukuma ce wanda in kaga gwamnatin ƙasa ta shiga yanzu ko da wannan wasan in kin lura za ki ga an fi nuna fitattun 'yan wasa a filin ƙwallon, kamar su Drogba a kamar Nigeria nan da aka yi World Cup ɗin nan, kamar su shi Nwankwo Kanu, za ki ga su kawai ake nuna sabila da mataimakin shugaban ƙasar Nigeria tun da ƙasar Nigeria ta amma ba amma nuna shi ba sai a ƙarshe yayin da aka tashi. Duk wai tana kaucewa siyasa ne da kaucewa shiga al'amuran da suka shafi ƙasashe. Ita dai a barta a hukuma mai cin gashin kanta. To mu kuma 'yan Najeriya lokaci muna da son zuciya, sai ki ce a wane ɗan siyasa wane kawo shi, a'a wane minista wane yake alfarma a ɗauke shi, a'a wane ya fito daga. To irin wannan rashin sanin da irin wannan abubuwa na son zuciya shi yake sa ƙasar mu a kullum ake samun koma baya. Sai ki ga 'yan ƙwallo, masu kallo suna ƙalubalantan al'amuran, suna jin abun a zuciyarsu kamar an zalunce su. Shi yasa zaki ga in kina bin comment din al'umma yayin da ake wasa din, wasu ma suna ta cewa Allah sa a ci Najeriya, Allah sa ta, wasu ma in kafin ma fara wasan ana cewa Najeriya ta ci nawa, sai su ce a'a Cote d'Ivoire za ta ci uku, Najeriya ta ci ɗaya, ko kuma za ma a ci Najeriya.
Haka.
Ba fa dan ba sa son Najeriya ba ne, abin da suke tunani shine Najeriya ba ta taɓuka wani lokaci abin da ya dace saboda son zuciya. Amma da shukurar labar wannan karan an ɗan samu daidaito kaɗan, kuma in Allah da muna sa ran hala za a ƙara samun canji da kwatanta gaskiya a hukumar wasanni ta ƙasa ɗin da kuma na jihohi, domin fito da mutane nagartattu wanda ko ba 'ya'yan kowa ba ne, matuƙar sun iya a ba su dama.
Haka. Haka, to madalla. Ibrahim Babangida, a matsayinka na ɗan wasan, tsohon ɗan wasa da shi ma ya taka leda ya a wannan ƙungiya ta Super Eagles. Tabbas 'yan Najeriya suna zargin cewa ana nuna son kai, ba a yin abin da ya kamata, kamar yadda Almustapha Haji Sufi ya faɗa idan ka yadda da bayanan shi. Wace hanya kake ganin ya kamata wannan hukuma ta NFF ta bi domin kaucewa wannan zarge-zarge da 'yan Najeriya suke mata, kuma domin ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ba ta kai matakin ƙarshe ba, amma kuma ta gaza ɗaukan kofin nan?
Eh to, kamar yadda ya yi bayani, na fara bayani wancan lokacin akan cewa ya kamata a ba kowa hakkin aikin shi. Hakkin aiki kamar yadda na kira Ofis ɗin director na sport a nan Abuja. Ya kamata a bashi aikin shi, duk abin da za a yi na wasan na game da maganan coach ko ɗaukan coach ko kuma ɗan wasa, ya kamata a dinga shawartar su, saboda haka ya dace. Amma a nan ban tsammani ana bin haka ba, kawai dai ofis ne dai kawai ga yana an sa mutane a ciki, amma ba a bari suna yin abin da ya dace. A harkan ƙwallo akwai rukunai-rukunai wanda ya kamata a bibbi su, a dinga bin su. Idan aka ce za a bi su, to za a samu sauƙi a irin waɗannan abubuwan da ake yi. Saboda kin ga kamar maganan coaches, akwai coaches waɗanda yake quite alright suna karɓan cin hanci ana bayarwa. Mu duk mun san da irin waɗannan abubuwan wanda yake 'yan wasa ke bayarwa, za su ba su, su ba abin da ya dame su kuma za a kira. Haka manajoji suna zuwa suna kawo 'yan wasa, suna kuma ba da kuɗi ko kuma suna agreement wanda idan yaro zai fita waje, duk ana irin waɗannan abubuwan mun sani. To kuma abin da nake so in ba su NFF shawara shine, na biyun shi abin da yake kawo irin waɗannan abubuwan, yanzu misali a ce an kawo ka kai coach ko ɗan ƙasa ko kuma ɗan waje, to sai ya zamanto cewa wata ya ƙare, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, har wata 5, wata 6 ba a biya ka ba. To ya ake so ka yi da jidalin da yake kanka? Akwai iyalai, akwai abubuwa na rayuwa da ya kamata ka kakkawar da su. To kaga idan baka da abin da za ka yi wannan, kuma kai kana waje ɗaya kana yin wannan aikin, kaga dole idan wani ko manaja ko wani haka ne wanda yake da yaron shi, idan ya zo ya ce ma ga kaza, aka kawo ma wasu 'yan nairori ko wasu 'yan daloli, kaga wannan zai iya rinjayen zuciyanka da ranka, ko da ba abin da kake nufi ba kenan, kana da ka'idanka, za a iya rinjayen ka ta nan wajen, za ka iya karɓa kuma za ka karɓi player. Tunda idan ka karɓi kuɗi, kaga yana da wahala ka ce ba za ka kira wannan player ba, bayan kuma akwai 'yan wasannin da suka fi waɗannan. To ni ina ganin idan NFF ta yi ƙoƙari aka kare hakkin 'yan coaches, za a samu sauƙi. Kuma a yi ƙoƙari a dinga aiki da office na director na sport da yake Abuja, su ma su dinga ba da shawara, ba kawai sai dai za a yi tafiya a ce su zo a tafi ba. Duk duniya haka ake yi, ana bin ƙa'idan abin da ya dace ana yin shi. Amma in kuka lura a ƙasar nan akwai abubuwa da dama da ba a yin su, wanda yake kawai manyan kawai za su yanke hukunci ga abin da za su yi, ko kuma ko ya ce shi ga abin da zai yi. To ina gani idan ana bin irin waɗannan shawarwarin, za a samu biyan buƙata in Allah ya yarda.
To Allah ya yarda. Mustapha Haji Sufi, idan na sake dawowa gare ka, wani kira za ka yi wa 'yan Najeriya a game da goyon bayan wannan tawaga? Mun ga yadda kaftin ɗin tawagar Super Eagles ya fito yana roƙon 'yan Najeriya da su goya musu baya. Kana ganin 'yan wasan nan suna buƙatar goyon bayan 'yan Najeriya sosai domin su samu su kai matakin da ake nema?
To, alhamdulillah, na farko dai duk dai al'amari in aka tsara shi, aka yi shi, aka gina shi akan gaskiya, aka cire son zuciya, to duk abin da zai je ya zo, in dai an kwatanta adalci wajen yinsa, sai kasance da sauƙi. Amma duk wani ginin da aka gina shi wanda tubalinsa bai kasance mai kyau ko kwandishan ɗinsa, to za a iya samun matsala. Na farko, alhamdulillah, a iyakacin ƙoƙari wajen kiyayewa da cire son zuciya da kuma ɗaukan wanda suka cancanta suka kamata. Don duk wani wanda ya san ƙwallon ƙafa, yake kallon ƙafa daga matakin anguwa zuwa matakin ƙaramar hukuma zuwa matakin jiha zuwa matakin shiyar da ya fito zuwa matakin ƙasa, ya san su wane ne suka iya, kuma ya san akwai wanda suka iya ɗin. Amma irin wannan son zuciya da lokaci ake gwadawa na kawai wa ka sani, to shine matsalar mu, ai ƙoƙari a cire. To in aka cire wannan, in aka zo aka ɗauki fitattu lafiyayyu wanda suka iya taka leda a duniya, to yayin da duk ake magana wani a cikinsu ko kuma aka suka roki alfarmar al'umman ƙasar, za ki ga kowa matuƙar yana da sha'awar wasan, za ki ga zai musu addu'a ɗin kuma zai goya musu baya. Da farko dai wallahi shukuran lafahar abin da ya faru ɗin nan da dama za ki ga akwai wanda masu ba sa ma kallon ƙwallon ƙafa sai lokacin World Cup ɗin. Amma sun dawo sun kalla saboda jin Najeriyan wasan farko, wasa na biyu zuwa na uku ta ɗan yi rawar gani.
Sai ƙauna da shauƙi sai ya dawo na tsaffin 'yan wasan ba, sai ake ganin kamar Super Eagles ɗin ta gyaru. To wannan abin sai yasa da dama al'umma suka ta ƙoƙari suna zuwa gidajen kallon kafa da gidaje da ake da ɗan TV, in ma babu wuta a kunna janareta a zo a haɗu. Zaki ga wanda ba kya ma tsammanin yana kallon ƙwallon kafa, sai ki ga wallahi duk an zo an haɗu ana kallon. Kin ga san ƙasan ne ya kawo haka. To babban al'amari shine sai su cire kitse a wuta su fidda mutane kunya. Gaskiyar magana, ko ba komai dole mu ce da mijin iya ai ba. Wannan kwasa da aka yi, 'yan Najeriya sun yi rawar gani, tun da a wajen tim 30 da wani abu da suka shiga wannan wasa, Allah da ikonsa ƙasar mu Najeriya ta zo na biyu. Na biyu ko ba ƙaramin wasa ba ne, kuma ko ba komi an dai ga irin rawar da ta taka, Allah bai sa za a kai ga nasara ba. Dama kuma nasara ba dole ba ne ku same ta ku zama na ɗaya, amma na biyun ma ai alkhairi ne, har zuwa na uku South Africa ma suna murna. To babban al'amari shine mu ɗan Najeriya kuma babban abin da yake gaban mu, dan girman Allah, a duk lokacin da aka zaɓa mana ko kuma aka zaɓo irin 'yan wasan suka zo, mu mara musu baya. Mu mara musu baya kamar yadda suke roƙon a mara musu baya. Duk abin da ka san za ka iya wanda bai saba ma dokar FIFA ba kuma bai saba ma dokar zamantakewar ku ba, kai iyakacin ƙoƙarin yi wa 'yan ƙasar kama addu'a. In kai musulmi ne, a masallatai da shauransu, har ma ka tara mutane ai addu'a ba laifi ba ne. Shi kishin ƙasa, kishin ƙasa addini ne, musulunci ya yarda da shin kai musulmi ne, in ma kai kiristiyaniti ne an yadda kai kishin ƙasar ka. To don haka sai mu kishin ƙasar mu.
Haji Sufi, hakan ya nuna cewar su kansu 'yan wasan nan suna neman goyon bayan 'yan Najeriya a duk lokacin da suka shiga filin wasa.
Nan. To shi din ne eh, to kin ga tunda suna neman goyon bayan, menene suke so a goyon bayan? Ai ba za ka je ka riƙe kafar mutum ba ka ta doka ta ba, ko kuma za ka je kana juya fuskar mutum ya kalli gaba. A'a, kawai naka na waje shine idan kai kaman supporters ne a wajen, ku taya su da ihu. Idan kai mai riƙe carbi ne, ka ta taya su Allah ba su nasara, Allah ba su nasara. In kuma kai iri na ne, kana nan ƙasar kuke kallon su a Cote d'Ivoire ko a inda suke, to babban abin da yake gaban ka shine ya Allah ka biyo Najeriya sa'a. Kuma wallahi ba laifi ba ne in Allah ya hore maka wani al'amari na alkhairi. A sani na da ƙwallo shekara 35 baya, lokacin muna yara ƙanana, wallahi za ki ga 'yan ƙwallo ne na ƙaramar hukuma za su tafi wata ƙaramar hukuma, za su je samu makarantar almajirai, sai su yi malamin da Allah malam a yi mana addu'a Allah ya ba mu sa'a. Sai su ɗan ɗauki abin ihsani, sai kiga sun biyo malamin, sai su ɗan sai masa, a'a ɗan ƙosai, a'a ƙarago, sukunu, sai duk a raba mu almajiran da niyan Allah ya ba su sa'a. Wallahi albarkacin wannan tawassuli da kyan aikin sai Allah ya tausaya mutum kuma sai ba sa'a. To kin ga kowa da irin rawar da yake takawa na ci gaban ƙasarsa. Kuma ƙasar yayin da aka irin wannan ƙwallon ƙafan yana sa ƙasarka ta ƙara sanuwa a duniya, yana ƙara sa sanuwa ƙasarka ta haskaka idan duniya. Yau African Cup ɗin nan, ko ba komi, Najeriya ba iyakacin wayan Afirka ba ne ma muke kallon wasan, duk duniya tana kallo. A nan za a iya zara wasu daga cikin 'yan wasan, Allah ya ɗaukaka tawagar su a likafa su, sai kiga sun tafi manya-manyan kulob na duniya. In suka samu arzikin koma dai ya ne da dama dai 'yan kasansu su za su amfana da danginsu, 'yan uwansu da ma shauran wasu 'yan wasan, babu laifi. To amma dole sai mun haɗa kai, sai mun so junanmu, mun ƙaunaci junanmu, mun cire son zuciya. Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, babu ɓangaranci, babu warayya. Duk wani ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne. Hidimar siyasa, hidimar siyasa, idan ana siyasa ake siyasa, in an gama siyasa an shiga lamari na mulki, to siyasa akan ajiye ta. Dan APC, dan PDP, dan APGA, dan mara jam'iyya, in dai kai ko senate ne ko reps ne ko shugaban kasa, dukkan ku kun zo ku bauta wa duk al'umman kasa ne. To da haka an ajiye maganar siyasa, to sai ai kishin kasa a sasan kasa, sai kuma Allah kai mu lokacin siyasa. Amma ita ƙwallon kafa lokacin da aka zo yi, haɗin kai, ci gaba, son juna, ƙaunar juna, ƙaunar ƙasanka, wa za a yi ƙasarka ta kai ba nasara. Wannan shine kuma ya kamata al'umma mu ƙara mara ƙasar mu baya, mu taya ta da addu'a insha Allah. Duk inda muka tsinci kanmu, ko a ƙwallon ƙafa ko a ma wani wakilci aka tura ka wani waje a duniyance ka je, ko a wani irin wasa ne, wasan gudu ne, a'a wasan doki ne, a'a wasan menene, ko ma me, ka zama wakilin ƙasanka, jakadan ƙasanka na gari. Kai kuma da kake kallon sa ka taya shi da addu'a. Yanzu yan su rubuce-rubucen da wasu ke yi abin da haushi, wai dan wasa ɗaya, kai yanzu malamin firamare ne, za a iya bashi albashinsa na wata ɗaya sai ka shekara 20 ma baka samu ba. Ina ruwanka? Kai dai ta yashi da addu'a, kowa rabon sai yake samu, kuma kowa da arzikin sa yake zuwa. Wallahi alazimi ba dama ka ci arzikin wani. Malamin firamare Allah ne so gan shi a haka, shi kuma wannan Allah ne so gan shi a dan ƙwallo. In an sa ƙwallon nan, in zaka mutu wallahi ba za ka iya ba. Layinsa ne ba shi ya buga, kai kuma wancan kowa layinsa ne, ba mai arzuta wani sai Allah.
Haka. Haka.
To mun gode Almustapha Haji Sufi. Ibrahim Babangida, kana ganin irin sukar da 'yan Najeriya suke yi wa 'yan wasa yana shafar irin rawar da suke takawa?
To, wani zubin zai iya shafa, amma ba wai ko da yaushe ba, saboda a kowane lokaci, kamar ni lokacin da muke, akwai lokacin da muka yi ƙwallo 1995 First Nations Cup da muka yi na under 20 na farko da muka yi a Najeriya. A wannan lokacin da muka zo mun fara yi babu da kyau, a nan Najeriya aka yi. To abin da shi coach ɗin mu ya yi, saboda ana yawan zage-zage a cikin jarida, sai kawai sai ya hana a kawo jarida inda muke, ya kuma hana a kunna talabijin a inda muke. Saboda haka duk abin da ake faɗa a cikin Najeriya ba mu ma san da shi ba, ba mu san an yi da shi. Sai kawai muka ci gaba a hakan, muka zo har muka ɗauki bronze, muka zo na uku. To kin gani wani zubin 'yan ƙwallon suna sani, amma ba ko da yaushe ba ne suke sani. Kuma ga ɗan wasa da ya san cewa dama yana buga irin wannan ko national team ko wani club, ya kamata ya san cewa dama haka za ta faru da shi. Wata rana za ka yi da kyau, wata rana ba za ka yi da kyau ba, wata rana team za ta yi da kyau, wata rana za ta yi babu kyau. Kuma shi yanzu kamar yanzu yadda ake ta yaban 'yan Najeriya nan, gobe idan 'yan Najeriya suka fito ba su yi da kyau ba, duk za a taru a tsitstsine masu, a zazzage su. To kin ga kuwa ɗan ƙwallo ko
Yanzu da akwai shafukan sada zumunta, yanzu yanzun nan zaka tura saƙo ya tafi. Mun ga yadda wani ɗan wasa ya shiga cikin wani halin da har ya kai shi ya je ya goge duka abubuwan shi a Instagram. Wasu suna zargin ma kaman al'amarin ya fara taɓa mishi ƙwaƙwalwa. Kana ganin ya kamata a ce hukumar NFF ɗin idan irin ana irin wannan wasan ta karɓa wayoyin 'yan wasan nan saboda kar su sami irin wannan bugun zuciya ko tashin hankali a daidai lokacin da ake wasa?
Ƙwarai, ana ma yin haka ai. Ba wai ya kamata NFF ya kamata ta sa coach ne ma ya kamata ya yi haka. Tunda yanzu misali, zan kawo maki misali, lokacin muna waje muna ƙwallo, ba ka isa ka shiga da waya cikin dressing room ba. Training ma kenan za ka yi, ba za ka je da waya. In wayanka ta buga, to taron ka za a ci, kuma taron yana da yawa. To ba a yarda duka da irin waɗannan abubuwa. Idan ka je wajen wasa, ana so kawai hankalinka a wajen wasa yake. Duk abin da zai shifting mind ɗinka, ko za a kira ka a gaya ma wani abu, ko kuma wani zai gaya ma wani abun da bai dace ba, ba a yarda da shi akan maganar harkar ƙwallo. Saboda is sensitive abu wanda yake yanzu yanzun nan hankalinka zai kau. Sannan kuma kana tunanin familinka, kana tunanin 'yan ƙasanka. To duk inda wani daga ciki ko kuma wani yake maganar cewa ko ba ka yi da kyau ko kuma a je ana sawa, zai taɓa zuciyanka. To kin ji yadda wannan abu yake kenan. Saboda haka ina ganin ya kamata in ba a yi, amma na san ana yi, in ba a yi, ya kamata a hana 'yan wasa su riƙe waya idan za su je wasa. A hotel ya kamata su dinga barin wayansu. Ba ma wai su zo da shi stadium a ce wai su kashe ba, a'a. Bai kamata a je da waya ma stadium ba tun daga ma farkon abu. To kin ji yadda abun nan yake, kuma haka ya kamata ana yi.
To a gurguje kafin mu yi sallama, a matsayinka na tsohon ɗan wasa, duk irin waɗannan abubuwan ka san su, kuma yanzu da ake ganin wannan sabuwar tawaga ta Najeriya ta taka muhimmiyar rawa musamman a wannan gasar da aka kammala. Mecece makomar ƙwallon ƙafa a Najeriya idan aka tafi haka da duk waɗannan kurakuran da kake ganin ana tafkawa da ya kamata a gyara? A ce mahukuntan ba su ɗauki mataki ba, mecece makomar ƙwallon ƙafa?
To za a dinga samun matsala ne idan dai ba a canza ba. Amma duka wannan abun yana daga coach ne. Coach shi ya kamata ya sa waɗannan dokoki. Duk abin da ya shafi ɗan wasa, coach ya kamata ya sani, ya kamata ya faɗi abin da ya dace ma 'yan wasan shi.
Baya son kaza, bai son kaza, ga abin da yake so, ga abin da yake so. In kika ga irin waɗannan abubuwan yana shigowa ciki, to ba laifin kowa ba ne, laifin coach ne. Saboda shi ya kamata ya ce ga abin da yake so, ga abin da baya so. Idan ba a samu canji a irin waɗannan ba, irin wannan abin da ya faru, za a samu abin ma da ya fi haka a nan gaba. Wannan ma shi ne aka sani, amma ai akwai abubuwa da dama da suka faru baya wanda yake fiye da haka ma duk suna faruwa ai. Sai dai kawai 'yan ƙwallon wani zubin idan hakan ya faru da su wajen ko 'yan kallo ko abin nan, sukan yi ƙoƙari kawai dai su rabu da wannan abin ne, su yi ƙoƙari su ci gaba da abin da suke yi. To kin gani duk irin waɗannan abubuwan ba wai yanzu ba ne farkon shi. Idan ƙasa ba ta yi da kyau ko idan club baya yi da kyau, ba ta midiya ba, a zahirce supporters suna nuna maka ko kuma za su yi jifa. Ai duk irin haka duk abu ɗaya ne. Kamar ku zo fito a zo ana zagin ku, a zo ana jifan ku, ba saboda kowa ba, saboda ba kwa yi da kyau ne. To kin ga kuwa ya kamata idan haka ya faru, 'yan ƙwallon sun sani, su ma za su daure zuciyarsu, sun san haka zai iya faruwa, saboda idan sun yi da kyau sun fi kowa murna. To shi yasa harkar ƙwallo akwai tension a cikin shi sosai fiye da yadda ake zato a wajen 'yan wasa. To idan ana so haka ya kawo har da 'yan kallo sosai kuwa.
Har da 'yan kallo ma.
To bari in baki misali, shi ai yana ji na ya daɗe akan harkar ƙwallo. A Nigeria 95 da muka yi wannan Under 20 Nations Cup, mun zo Kaduna mun yi wasa da Kamaru, Kamaru ta ci mu 2-1. Ya muka bar stadium ɗin? Ina ganin kamar za ka je rana ita yau, ranar Juma'a muka yi wannan wasan. Da jifa muka bar stadium, kuma muna da wasan da za mu yi a Lagos. Ba a bar kowa ya je kusa da mu ba. Supporters zuwa hotel suka yi nan Hamdala, suka rinƙa zage-zage, suka zagaye, ana ta jifan doba, ana fasa glass, ana ba za a fita ba. Da muka tafi Lagos, a Lagos wallahi in kika ga yadda aka yi mana a Lagos, ba ma san mu ba ne, labule aka sa a motar, ba san 'yan ƙwallo ba ne. Sai da muka je shiga hotel sannan aka fara sani, sai aka fara jifan. Ba mu fita training a ko ina ba, a hotel muke training. Har sai ranar da muka buga third place a cikin National Stadium. To kin ga akwai ƙalubale da yawa idan club ba sa yi da kyau, idan ƙasa ba ta yi da kyau. Akwai irin waɗannan tension ɗin wanda yake 'yan wasa.
To kamar Ibrahim Babangida yana samun matsala da network ɗin shi, kafin mu yi sallama a gurguje, Mustapha Haji Sufi. Mun ga yadda tawagar Super Eagles ta kai mataki na 28 a teburin FIFA, wanda hakan na nuna cewa an ɗan samu ci gaba wanda da tana can ƙasa. Idan aka ci gaba da tafiya a haka, mecece makomar ƙwallon ƙafa a Najeriya a gurguje?
To, alhamdulillah, makomarta a gaskiyar magana shine kuma ɗan uwana yake bayani. Dole al'amari ne da yake buƙatar gyara a inda ake son gyara ɗin. Kuma al'amari ne da yake buƙatar gaskiya da kwatanta gaskiya. In ba haka ba, in aka sa son zuciya daga farko, duk inda aka je aka dawo muna kan son zuciyar kuma ba za mu kai ga nasara ba. Amma in aka samu aka gyara, in Allah da a nahiyar Afirka za mu iya ƙara zama uwa maba da mama na ɗaya. In an gyara.
Mu ne Najeriya ce ta uku, Najeriya ce ta uku a nahiyar Afirka, kuma a teburin na FIFA ita ce ta 28.
Kuma sannan in an
Za a iya cewa ai an samu ci gaba. Da wannan ci gaban, a ce 'yan tawagar nan sun ci gaba da taka leda, wanne mataki kake ganin za su samu a nan gaba a teburin na FIFA?
To bi iznillahi rabbi dai, kin san koma dai ya ne ba zan ce ƙasa ta ta zo na ɗaya ba, amma na san ko da ba komi a yanda Afirka take na uku ta zo na ɗaya, ta zama na ɗaya. Sannan a duniyance ko muna roƙo ko da na uku, na biyu zuwa na biyar in ta kai ba laifi ba, sabila da ita ne uwa maba da mama a nahiyar Afirka. Kuma sannan muna da fitattu 'yan wasa wanda a duniya ake alfahari da su. In ke kalli manya-manyan club size ɗin duniya za ki na ganin irinsu. To in aka haɗa kai aka samu kyakkyawan horo, shi kansa kocin da duk za ana ba shi horon Super Eagles yana da kyau yana samun mataimaka na gari wanda za su na tsamo masa wanda suka iya. Tunda ta yi kin ga yanzu kamar yanzu bature ne, ba in kika gaya masa sunan wata jiha a ƙasar mahala bai sani ba. To amma dai duk da haka ba zai zama kuma koma baya ba yayin da aka zazzaɓo su.
Kowace jiha aka ɗan bibi abubuwa, aka ɗauko masu kyau aka haɗa su, shi kuma ya zo tantance da wanda suke bugawa a waje da aka zo aka haɗa. To in inan ana irin wani al'amari, to ƙasar za ta iya samun ci gaba a ɓangaren ƙwallon ƙafa, wanda kuma abin alfahari ne, ana samun jin daɗi a ƙwallon ƙafa. A ƙwallon ƙafa bata tsaya a wasa kawai da yake hana matasa shaye-shaye ko kuma shige-shige ko kuma ayyukan da suka saba ba, bata tsaya haka ba. A'a, wasa ne wanda ya zama duk wani ɗan ƙasa a lokacin da ake so a tuna ɗan ƙasar ko a tuna taken ƙasar sai a ce ƙwallon ƙafa. Sannan kuma wasa ne wanda ko da ɗan siyasa in zai nemi jama'a za ki ga ya sako su Ibrahim Babangida a gaba, su wane ne, ce ku zo ku raka neman jama'a. Kin ga ko da sun bar wasa a yanzu ba da su a Super Eagles, amma mutuncinsu da darajarsu ta baya har yau tana haskakawa inda duk za a yi wani abu. Yau ko abokin bana manta ko a ce masa Injiniya Laji, shekara ɗaya da ya wuce duk 'yan wasan mun nan tsoffi sai da ya gayyace su duk suka zo. Wallahi taron nan da aka yi an cika stadium ɗin Bauchi, wanda an daɗe ba a yi taron da aka cika ba irin wannan. Me yasa? Saboda suna jama'a har yanzu suna tuna irin gudunmuwar da tsaffin 'yan wasan suka bayar, kuma har yanzu akwai kishin ƙasar dan har su mai martaba Sarkin Bauchi, su gwamnonin Bauchi nan duk sun je da mutane daga arewa maso gabas. To kin ga so da ƙauna shi yake gwada haka din. Da haka mu ƙara ƙoƙarin sanya gaskiya da adalci a dukkanin al'amuranmu, mu cire corruption, mu cire cin hanci, kuma da Allah shugabanni, hukumar ƙwallon kafan a inganta ta, a bata duk wani tallafi da duk wani gudunmuwa take nema. Kowane ɓangare akwai gudunmuwar da ke barwa. Yan ƙwallon mu na ƙasar nan su ne sojojin mu a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Su kuma aikin su kenan tsare mana ƙasa a ƙwallon ƙafa, kamar yadda soja yake tsare ƙasa, sojan sama yake tare sama. Kai kuma ɗan siyasa kake tare bakin majalisa a je a tattauna domin ci gaban kowa. Kowa akwai irin gudunmawa da zai iya bayarwa a haɗa kai a ƙarfafi ƙasan, a cicciɓi ƙasar ta zama dai madaurin kiɗan shi zai kai mu ga tudun na tsira. Allah Ubangiji ya sanya mu zama masu kishin ƙasa, masu son ƙasa, mu gane duk duniya ba mu da wata ƙasa sai Najeriya, ba mu da wata nahiya sai Afirka. In mun gyara mu ne, in mun ɓata ma mu ne.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske Ibrahim Babangida, mun gode da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Almustapha Haji Sufi, shirin Gaskiyar Magana na matuƙar godiya da ka kasance da mu. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Ali Zurmi ke cewa mu kasance lafiya. Bisalam.